Sharhin jaridunmu na mako na ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka na AA Boka. Za mu fara ne da sharhin jaridunmu na wannan mako. Jaridar La Cartel wacce ta rawaito cewa China da Turkiya sun shiga wadaƙa da arzikin Nijar a ƙarƙashin wani abu da aka kira hulɗar kasuwanci. A shekarar 2000 ne China ta fara karkato da hankalinta ƙasar Nijar, inda ta kashe maƙudan kuɗaɗe a sha'anin man fetur ɗin ƙasar Nijar ta hanyar wata kwangila mai cike da ƙura. Haka kuma a baya-bayan nan ne China ta zuba mahaukatan kuɗaɗe da ayyukan shimfiɗa bututun mai daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin. Jaridar ta ce, ita kuwa Turkiyya ta fara zawarcin Nijar ne cikin wa'adi na biyu cikin mulkin Isuhu Muhammadu, inda ta kitsa wasu kwangila na gine-gine da aka bayar a ƙunshe a lokacin taron Afirka na wannan lokaci, abinda a fili ke nuna yadda ƙasashen biyu ke gurgurar, ko in ce yadda ƙasashe biyu ke ɗiban arzikin ƙasar Nijar a kaikaice, ma'ana ba kai tsaye ba kenan. Ƙasar Nijar dai na fuskantar irin wannan ƙasashe da suke yawanci ci da ceto, ko in ce ci da gumin ƙasan ƙasashe. Jaridar ta IRMU na cewa Nijar ta yi nasarar ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su a ƙasar Mali. A baya wani Ba'amurke mai aikin jin ƙai mai suna Freddy Wilk, wanda aka sace a ranar 14 ga watan Oktoba na shekarar 2016 a garin Abalak na jihar Tawa, da wani ɗan jarida Bafaranshe wanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da shi a garin Gao, ƙasar Mali, sun iso birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Jaridar ta ambato ministan cikin gida ƙasar Nijar ya ce yana cewa an yi nasarar karɓo waɗannan mutanen ne daga hannun ƙungiyar tada ƙayar baya wacce aka fi sani da GMM da ke ƙasar Mali, sakamakon dagewar da hukumomin ƙasar Nijar suka yi wajen ganin an ceto waɗannan mutanen guda biyu. Jaridar La Sashar na cewa ƙasashen da ke amfani da harshen Faransa sun yi bikin tunawa da ranar kafuwar ƙungiyarsu ta Francophonie, wacce ta samo asali daga ACCT. Mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana wa mutane cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar ne ya kafa wannan, ya jajirce ya kafa wannan ƙungiya a shekarar ta 1970, kafin ga bisani ta canza suna zuwa ga Oyere. Sun yi bikin tunawan ne domin nuna yadda ƙasar Nijar ya kamata a ce ta ci gaba da tsayawa da ƙafarta. Tsohon shugaban ƙasar wanda marigayi ya ba da rawar gani a wannan kafuwar wannan ƙungiya, sun yi kuma addu'o'i game da Allah ya ji kansa da rahama. Ƙasashen Nijar dai na fuskantar ƙasashen waje masu kawo musu hari da ɓangaranci da guminsu, yanda jaridu suke rawaito cewa bai kamata a ce an zuba musu ido don ci gaba da gurgurar arzikin ba. Ƙasashe ba iya Faransa ne suke cin arzikin ƙasar Nijar ba. A yanzu haka an rawaito cewa akwai China da Turkiya, duk da dai Turkiyya na nuna cewa tana jin ƙan ƙasashen Afirka.
Amma kuma sai aka ga a wannan sharhi na wannan mako an rawaito cewa ita ma Turkiyya na bunƙasa, ƙwace tana shagulatin ɓangaro da arzikin ƙasar Nijar, wanda 'yan ƙasar suke ganin bai dace ba. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.